Ko mu ce tun zamuna suka gabata an daɗe ana ringa ana tsokanar musulmi ta fannoni daban-daban da hanyoyi daban-daban. Babu shakka an daɗe kafirai suna iyaye sojan su da sun zubar da kimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sun iyaye sojan su da sun kibar da kimar Alqur'ani mai girma dan su cire san musulunci da kafar musulunci a cikin zukatan musulmai. Babu shakka yan wa musulmi, manzon Allah bai kowa komai ba, bai taka karan kowa ba, bai farau kowa ba, kuma ba kan shi farau ba, ba shine annabin da Allah farko ba ya fara aikowa ba. Yan uwa musulmi, mu sani fa da Allah ya halicci bayi bai bar saka nan kara zuba ba, ya aiko masu manzanni da annabawa. Waɗannan manzanni sun zama su ne sila, su ne tsani tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da bayinsa. Aikin manzanni shine su isar da umarnin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga talakawa, ga halittu, da hannun da ya masu, sannan su yi masu bayanin abin da ke na shiriya, su yi masu bayanin abin da ke bata. Haka nan Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Ko mutane kuna tsammanin kawai halittar ku an ba manufa ne, kara zuwa ka halicce ku, kuma tsammanin ku cewa wai ba za ku mutu ku dawo gare mu ba, mai maku hisabi akan abin da muka umarce ku in kun yi, in kun har in kun yin abin da aka sa kuma a maku azaba. Kuma Allah ya faɗa wa cikin Qur'ani cewa mutane a yasabul insani an yutarka suda, shi dan adam tsammani shi da aka halicce shi kawai a bar shi haka nan ba cewa yi yayi ko bari ka bari, a ba haka Allah yake nufi ba. Don haka Allah ya aiko manzanni don su mutane bayani. Kun gani ya kuma musulmi, eh ko manzanni da Allah yi mabaiwa ce, daraja ce ga mu'minai, kamar da Allah ya faɗa Qur'ani cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, babu shakka Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Wannan aiko annabawa da ya gare su suna masu bishara. Wayannan annabawa da Allah ya aiko suna karantar da wannan, suna karantar da Alqur'ani, suna karantar da ayoyin Allah, suna karantar da mutane abin da ke da kyau, suna hana su abin da ba da kyau, sannan suna koya masu hikimomi. Duk da wayannan mu'mini kafin zuwan wannan annabi sun kasance suna cikin batawa da ke bayyananna. Babu shakka aiko annaba baiwa ce, don da Allah zai wa mutane da hankalinsu kuma ya kama su da ayyukansu da yake, da an sha wahala, da watakila babu mai tsira shi mutanen duniya gaba ɗaya, domin hankulan mu sun sha bamban, hankalin malam wane da hankalin malam wane ba iri ɗaya ba ne. Amma Allah ya ɗaura abin da yake so a yi a shiga aljanna, sai aiko wanda zai wannan bayanin, ya haɗa ɗaura abin da bai so dan ai za a shiga wuta, sai aiko wannan annabi wannan bayani din. Haka aikin annabawa ke kuma musulmi. Sannan babu shakka Allah ya aiko annabawa fa gaba ɗaya ga dukkan bani Adama, ba dan komai ba dan ya zama hujja da su ƴan adam ɗin ga waɗanda suka kangare wa Allah maɗaukacin sarki. Allah na cewa ya aiko manzanni suna masu bishara, suna masu gargaɗi, domin kada ya zama mutane ran lahira suna da hujja akan Allah maɗaukakin sarki su ce ai ba masu bayani ba ko ba su sani ba ne. Ya kuma musulmi, Allah ya aiko annabawa ba kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farawa, tun daga kan Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ilyas, Annabi Idrisa, haka har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa nan gaba ɗaya abu ɗaya suke kira, ba wanda da awau ce ta saba da ɗaya ɗan uwan ɗan uwansa annabi. Duk iri ɗaya ne karatunsu, duk wa'azin su iri ɗaya ne. Kuma addu'a karatun shine ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Shi ma annabi bai ƙara akan wannan ba. Ku bauta wa Allah, ba wani an bauta in ba shi kaɗai ba. Don haka me ya zafi ya zama an ware manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zagi da tsima da cin mutunci? Dan me ba za a saki sauran ba za a saki sauran annabawa ba? Annabi Isa ma abin da annabi Muhammad zo da shi ya zo, Annabi Musa abin da ya karanta kenan, Annabi Yusuf, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, duka da awa ɗaya. Dan me aka ware manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai? Sai dai dan abin da Allah ya faɗa cewa kabura al mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Su mushrikai abin na masu nauyi, yana masu girma irin kiran da kuke masu cewa su bar bautar gunki, su bar bautar abubuwa, su zo su yi adalci, su yi gaskiya. Su kuma ɗannan turawa kafirai da wasu kullum shi ne mene zalunci, ta gina akan zalunci da mugunta da danna haƙƙin masu haƙƙi da mai da mutane bayi. Shi kuma addinin musulunci ya zo ‘yantar da mutane ne, ya mai da su mutane masu ‘yanci, masu daraja a bayan ƙasa, ba mai da su bayi ba.
Dan haka da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani tana wa mushrikai girma, tana masu zafi, tana masu ciwo, ƴan uwa musulmi. Don haka mu sani, ya uwa musulmi, wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya shike wancan baiwa da yake mutane shi. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad dan Abdullah dan Abdul Muttalib, bawan Allah mai daraja kan mai daraja, cikin dangin iyayensa gaba ɗaya ba a taɓa samun kazanta ba, ba ma shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu zina, babu kaskanci, ba wani uba cikin ƴaƴan ubanninsa wanda yake ba mai daraja ba, ba irin Macron ba, shugaban ƙasar Faransa, mai zina da malamarsa, mai zina da malamarsa ya ƙwace malaminsa mata, da sauran miyagun ɗabi'u aka san shi da shi da zalunci, ba irin su ɗaya ba ne ma gaba ɗaya. Ba a taɓa ɗan adam da kai daraja ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya kuma musulmi, Allah ya wajabta wa mutane lalle son wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi babu shakka ya tsaya da abin da aka sa shi, abin da aka aiko shi na wani wa'azi da shi da mu, ya tsaya ƙwarai da gaske. Don haka ya kuma musulmi sani, Allah ya halicci wannan annabi a bisa wasu ɗabi'u wanda ko ba annabi ba ne ya tsaya da waɗannan ɗabi'u, dole zai zama abin ƙauna a cikin mutane. Kun ga dai Allah ya halicce shi ɗabi'a ta haƙuri, yana da juriya, sannan ga tausayi da rahama ga bayin Allah. Lokaci ba zai ba mu dalla dalla da filla fillan wannan bayani ba, wataƙila sai an zo muhadara da za a gabatar akan wannan abun, abin zai hana ma ba za a muhadara bin saboda wannan dokar da aka sa da musamman a nan ta gaba ɗaya ta kayan da aka kaga mutane. Ba dan haka ba da gobe ko zai ce ku zo za a yi muhadara akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin waye wannan annabi na sallallahu alaihi wasallama. Amma insha Allah lokacin da gari ya buɗe za a yi wannan muhadara, a yi filla fillan wannan bayani, a gaya mutane waye wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi ko ordinary person ya kwance da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga mutane suna bashi kariya. Amma mai yiwuwa ka ji ta manzon Allah baka damu ba, baka san manzon Allah ba ne shi sallallahu alaihi wasallama. Ya ku ɗan uwa musulmi, wannan annabi Allah ya ce ɗabi'a da ɗabi'a ta shaja'a da ƙwazo da jarumta, ga daure cutar mutane, a cutar da shi, a cutar da shi, amma ya haƙura, ga kyautatawa, ga kyauta, ga karamci, sannan ba a jin alfashi a bakin shi, ba a jin alkabai a bakinsa. Wannan annabi ba mai tsire-tsire ba ne, ba mai zage-zage ba ne, ga kyautatawa da zumunci da kula da danginsa, dangin uwa, dangin uba, haka yake kula da su. Don haka lokacin da aka masa da su maka kafin nasa ko ce gwaggonsa na Safiya bintu Abdul Muttalibi ta tashi tana waƙa tana cewa: "Ala ya Rasulullahi kun tarja'ana, ya manzon Allah sallallahu alaihi, ka kasance mana dama abin da muke fata, abin da ka zama dama muna sa rai mu ga haka din ya faru. Wa kunta bina barran wa lam takun Jafiya, ka kasance mai kyautatawa, mai da'a, mai biyaya, da nagari, kuma baka kasance mutum da yake abin kauracewa ba ko mai ƙarshe ko mai mummunan hali." Take cewa kuma: "Wa kunta rahiman hadin wa mu'allima, ka zama kasance mai yawan harama, sannan mai shiryawa, sannan kuma malami a gare mu. Kan yabki alaika yawman kana bakiya, in akwai mai kuka ta yau ne kamata ya kuka saboda rasuwar ya manzon Allah. Fidan li rasulillahi ummi wa khalati." Safiya ta ce na ba da fassan uwata da gwaggona ga manzon Allah sallallahu alaihi, da zai haka ma alfada zai ke cewa ko fadainahu bil arwahi law kana yuftada wa kullum bi ba'da zalika tada. Da ana ba da rayuka a ce waɗannan su mutu gaba ɗaya, manzon Allah shi ya zauna, da mun haka. Fadaina bil arwahi law kana yuftada wa kullum bi ba'da zalika tada. Dukkan mu nan albarkacin manzon Allah muka shi, albarkacin manzon Allah muka san Allah, albarkacin shi muka ta zami sallar juma'a ya musulmi. Allah samu dace. Na nasu ke cewa: fi darar rasulillahi ummi wa khalati wa ammi wa abai wa nafsi wa maliya, da babbana da iyayena ma gaba ɗaya, kai har da duke da malaka duk zan ba da dai zama fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wannan annabi abin ƙauna a cikin zukatanmu, Allah ya wajabta mana mu so shi, Allah ya wajabta mana kuma mu taimake shi, Allah ya wajabta mana mu girmama shi a zukatanmu, Allah ya mu girmama shi kuma muna zaune tare da shi. Allah ya wajabta mana mu ba shi kariya da dukkan abin da za mu mallaka da abin da za mu iya. Wajibi ne kuma akan dukkan al'umma, ba kan wasu ɗaiɗaiku ba ne. Kare manzon Allah da ba shi kare girmama shi ba wai aikin wasu ba ne, ba aikin malam wani ba ne, ba aikin ustazu wani ba ne, a aiki ne na al'umma gaba ɗaya, da masu kuɗinmu, da masu sarauta, da 'yan siyasa, har da 'yan siyasa, da 'yan boko, da waye, kowa haƙƙin manzo Allah na kan shi ne ba shi tare wa musulmi. Dole mu samu kare wannan annabi sallallahu alaihi wasallama da duk abin da ya faru. Na rasu ta ce dai rayukan fansa gare shi, Wallahi mun yadda za mu ba da rayukanmu gaba ɗaya da duk abin da muka mallaka don mu ga mun kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma musulmi, ai imani ma ba zai cika ba idan baka da wannan siffa, idan baka jin ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan baka shirya ka mutu akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, baka da imani. In ka ji an ce ana wannan wa'azi, kana cewa to wannan ai amma ne ya wuce, ƙasar ba daban, mu ƙasar mu daban. To kai ka ɗauka annabi nan ƙasar ba can ba ne. A annabi na kwana duk inda ta manzon Allah sai ka ji a ranka. In ka ji cewa kana ganin abun bai shafe ka ba, wallahi ka je ka sabanta musuluncinka. Marmaza ka je ka sabanta musuluncinka, domin kana da matsala cikin musuluncinka, don imani baya tabbata sai da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma da bashi kariya da kariya a gare sa. Ya ko ɗan uwan musulmi, ko mu sani shine cewa ijma'in al'umma musulmi ne cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin shine a kashe shi, ba magana tuba gaba ɗaya. Ba a tuba aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iya yin shirka ga Allah ka tuba, Allah ya yi maka, amma zagin manzon Allah a'a, shi laifi ne akan wasu laifuka. Abin da yasa zari'a ce ba a so a buɗe ta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafin sa As-Sarimul Maslul, sunan littafi ya rubuta mujalladi guda ɗaya ƙato, zararriyar takobi ala shatimin rasul, ga duk wanda zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hukuncin haka yake, haka kuma yake, haka zai ci gaba har abada, har Allah ya gaji kasa. Duk wanda zagi manzon Allah, hukuncin shi kisa. In ka ji wani ya zagi manzon Allah, an lallaba an batar da iska, ka ce me yasa yake ana terrorism, ana terrorism din mutane, wallahi baka da imani, ka je ka canza musulunci ka kan wasu ne. Don haka wanda zagi manzon Allah, kamar Ibn Taymiyyah ke faɗa, shine dole a kashe shi ba, ko musulmi ne ko kafiri ne, ba magana tuba da gwargwadon yiwuwar haka din. In baka bata yi ba, da gwargwadon za a yi wannan mutumin da gwargwadon abin za mu iya, kamar yadda muke yanzu da kuma da ake yi a duniya, an fito ana nuna fushi cewa an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi, to da abin za a iya kenan. Amma da zai yi a kamo wanda ya wannan abun, to labarin shi ne ka da shi a duniya, ba magana tuba jama'a, labarin shi ne a da shi a duniya. Kuma duk inda yake, ko a Najeriya ko a Najeriya, wanda yake zagi manzan Allah, to hukunci a kashe shi. Don haka ina ma da ƙasashe za su iya dokar da dimmakai daga baya bayan ta zagi manzan Allah aka mata tawaye, tattalin arziki ta girgiza, ta sa doka haramcin zagin kowa, a hana zagi. Menene za a ce ba za a yi rayuwa ba sai an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan mene? Saboda mene? Allah samu dace. Da haka hukumomi su tsare dokoki saboda ka ci mutuncin addinin musulmi mutane. In an ci addini, mutuncin addini, wallahi ba ta kafa ba. Sannan ya ku ƴan uwa musulmi, a ƙarshe ina ba kaina nasiha, ina kuma musulmi gaba ɗaya nasiha da sauran ƙasashen musulmi cewa abu na farko su yanke hulɗar jakadanci da ƙasar Faransa gaba ɗayanta, ƙasar Saudiya, ƙasar Misira, ƙasar Oman, ƙasar Iraki, ƙasar duk wata ƙasa da musulmi ke shugabancinta, a kore su, embassy ɗinsu a rufe shi, su bar ƙasar, ba buƙatar su, ba mu buƙatar komai a wajen Faransa in za su taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Sannan a daina siyan kayan su. A mataki da muke ci a Najeriya, mu daina siyan kayan aka ce wannan made in Faransa ko ƙasar Faransa ne, ko aiki suka zo ɗiba za su ba mutane, ce ba za mu yi aikin ba, ko ne za su ba mutane. Ƙasar Faransa ƙazaman ƙasa ba, ƙazama muguwa azzalima, wanda duk inda ake ta'addanci a barka tana da hannu, duk inda ake zalunci tana da hannu. Shugabanni sun mutu ba sa kallon haƙoƙi da hana da talakan suke ciki, suna tsoron wasu mutane. Mai amfani da tsoron ɗin mutane? Sai nake a nan Najeriya a lokacin da Sardauna har Isra'ila ofishi a Najeriya kuma ta hannu, kuma suna nan suna labashe sai abin da bai ba su dama ba. Me faru Najeriya a lokacin? Ko mutane shi kenan abin ma za ka yi sai ka zama kaza turawa kawai, shi kenan ke lokacin ba ka yi komai ba. Don haka abu da ke farko a yanke huɗu jakadanci, a kore sa ƙasashen musulmi, sannan kuma a daina sayan kayan su, da ni da kai da wani mu daina sayan kayan su gaba ɗaya. Abu na biyan wa musulmi shine mu kuma dage a ɓangaren mu, wannan annabi abun ƙaunar mu, mu cusa ƙaunarsa a cikin ƴaƴanmu, mu ringa gaya masa tarihin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kada wata ran wani idan zagi yayi yawa a wayi gari ya ringa kuma ga to menene ma annabin nan har abin dan ka san idan abin ya sai zama ya salamtar da abin zukatan musulmi. To amma in abin ya zo ya tarar da abin ƙaunar manzon Allah ta riga ta gina a zukata, to ba zai samu wajen shiga ba. Don haka a makarantun islamiyya ko malaman islamiyya, makarantun matan aure, kada a ce ana wani darasi babu sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a san yadda za a shigar da wannan a zukatan a cikin zukatan ƴaƴan musulmi da matan musulmi.
Wannan shine shawara ta biyu game da musulmi. Sannan abu na uku, yan uwa musulmi, dole mu ba da duk abin da muka mallaka wajen kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu shine, yan uwa musulmi, kuma mu dage mu kuma mu ba da ƙoƙari iyakan yin mu wajen koyo da yaɗa addini da shari'ar da manzon Allah zo da ita. Domin idan ka zauna baka koyon addini kuma baka wani struggling wajen yaɗa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka ba da cikakken abin da ake nema a wajen ka, ɗan uwa musulmi. Kai ma ka ba da kafa kenan a ci addinin musulunci ya ta ɓangaren ka. Don haka yawan musulmi, kowa ya dage ya je samun ilimi da wurin abin da Allah ba shi. Ba ce sai ka zama malami, don wani yana kai yankewa ya fara koyon karatu ya ga shi bai yi ilimi da yawa ba. Allah bai yauta maka sai ka zama abin nan ba. Ma'ana su bin Albani ke cewa abin da ake so shine ka mutu akan hanya, amma zuwa can ƙarshen ba dole ba ne, ba naka ba ne wannan abu. Ka mutu akan kana neman ilimi, to kai abin da Allah ya dora maka, amma same ki a gefen hanya shine kake da matsala. Kowa ya koma makaranta, ka tabbata akwai majalisi da kake zuwa kana koyan karatu, ko na bayan asuba, ko na bayan magariba, ko na bayan isha, ko lokacin da aka sa. Allah ya azurta musamman ƙasar mu ta Zaria da ƙasar Najeriya da kusanin ƙasar da yawa da malamai wurare daban-daban, da aka kowa ya koma makaranta ya koyi abin da Allah ya bashi. Sannan kuma ya koyi wa musulmi mu sani cewa wannan haka aikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wajen ba da kariya da koyon ilimi da yaɗa addinin musulunci, kuma suka mutu a can haka rayuwar suka kare. Allah samu dace. Da haka yan uwa musulmi, muna addu'a ta musamman, muna kuma tsinuwa ga shugaban ƙasar Faransa, sannan kuma muna tsinuwa ga ƙasar Faransa musulunci, kuma Allah ya kare su daga sharrin waɗannan mutane. Ƙur'anai da aka kona kuma Allah ka mai da wabal a gare su. Shi wannan shugaba da ke wannan zagi da masu taya shi, ya Allah ka sa shi zama aya a ga mutane, a gane cewa ya taɓa manzan Allah ta addinin musulunci. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, yadda ka sawa George W. Bush ciwon mantuwa da ɗimuwa da rashin abin da yake, Allah ka ɗora mai fiye da haka. Yadda ka sawa Benjamin Netanyahu ciwon ɗimuwa saboda ya taɓa musulunci, Allah ka ɗora Macron mugun cutar da tafi wannan bala'i. Allah ka sa su zama aya har sai kowa ya gane sun taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muslimin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم